Sunana Honorable Sani Ahmad Mairago, Dawakin Kudu Ɗan Bagina Ward. Ni ne chairman na Abu Junction Produce Market by Port Harcourt Road, Owerri, inda al'ummarmu na Hausawa suke sauke shanu da kuma sauran masana'antu daban-daban irin na mu na 'yan arewa, da kuma al'umma waɗanda suke da iyali na aka ba su, aka ba kamar yadda gwamnati ta yarje min ta bani wuri da daɗewa na ba su, su ma suka zauna da iyalansu, da kuma sauran al'umma waɗanda suke tafiya kasuwannin ƙauyuka daban-daban da sauran sassa daban-daban. In suka je suka dawo, suna da makwancinsu, sun yi ɗakunansu a wajen suke kwana.
A wace jiha kenan?
Jihar Imo.
To me ke tafe da ku?
Wannan rana ce ta baƙin ciki, kuma rana ce ta ɓacin rai bisa abin da ke tafe da mu, shine gwamnatin jihar Imo ƙarƙashin jagorancin wasu mutane waɗanda ba kishin gwamnatin suke ba, sun zo kai tsaye ba tare da ba mu notice ba. Shekaran jiya ranar 28 ga watan 7 suka taho da katafilu guda uku, suka kewaye kasuwan nan suna rushewa, suna ƙonewa. In ka fito za ka ɗauki kayan, in ka ɗauko kayan ka fito, su karɓe kayanka su jefa cikin wuta, in kuɗi ne su ɗebe, suna dukan mutane. A yi wanda suka taho za su yi bidiyo su karɓe wayar su ɓoye, su daki mutum. Dan a yanzu maganar da ake, akwai sakatare na ma sun ma duka na kasuwar bisa dan ya zo ya tambaya menene dalilin yin haka. Wasu mutane da yawa sun tafi kasuwoyin ƙauye, wasu kuma sun shiga cikin gari, ɗakunansu a kulle da kuɗaɗensu da suturinsu da abubuwansu gabaki ɗaya ya ƙone ƙurmus. Saboda haka muna da videos ɗin, duk da ana dukan mutane, amma mutanenmu sun koma sun yi ƙoƙari sun tabbatar da cewar sun ɗauka mana bidiyo.
Amma kun bincika babu wani abu da ya faru?
Gaskiya babu wani abu da ya faru. Ba don komai ba, wannan gurin da nake zaune waje ne na federal government na Nigerian Correctional Services. Kwanan nan ma interior minister wancan wanda Buhari ya naɗa ya ji ya buɗe wajen tare da mu, kuma muna tare da su. Akwai yaran su waɗanda suke security ne, muna tare da su 24 hours. A cikin security ɗin nasu ma da suka yi rigima a junansu, suka ce dan me za a zo a yi haka. Akwai shi Amsco commander, lokacin da na kira shi kuka yake yi saboda tausayi da yake tausaya al'umma. Saboda haka wannan abubuwan mu ƙiyayya ce kawai don ba a ƙaunar mu a jihar Imo.
So ina kuka kai wannan koken naku kafin nan?
Gaskiya mun kai koke da yawa. Mun kai koke wa House of Senate, mun kai House of Reps da wasu manya-manyan mu na arewacin Najeriya. Kuma yanzu mun rubuta leta ta governors namu gabaki ɗaya 19. A yanzu wasu ma suna can suna babbayarwa. Mun rubuta a Sarkin Musulmi leta. Akwai yau ɗin nan ma insha Allahu akwai Nura Shatima, sarkin yaƙin arewa na North East Hausawa, da kuma Hassan Ambassador Adamu Sokoto, suna can Sokoto za su kai wa Sarkin Musulmi. Ni kuma yanzu akwai letar Sarkin Kano nan a tare da ni, akwai ta gwamna mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ina so in je insha Allah in je in ga SSG, muna tura masa leta da kuma videos ɗin abin da ya faru.
To wanne mataki kuke so su ɗaukan muku game da wannan abu da ya faru?
Na farko, matakin da muke buƙata a ɗauka mana cikin gaggawa, muna kiran iyayenmu, jagororinmu na arewa da shugabanninmu su yi wa gwamnan jihar Imo mai girma His Excellency Senator Hope Uzodinma ya biya mu damage na dukiyarmu da aka yi, sannan kuma A tabbatar mana duk wani abunmu an gyara mana shi, a tabbatar mana da cewar ba za a ƙara cin mutuncinmu ba. Kuma wannan abubuwan sai mun haɗa da lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam na arewa da manyanmu, an yi komai a rubuce bisa doka da tsari, saboda duk abin da muka yi, duk laifin in muka yi laifi a kama mu, duk hukuncin da aka yi mana ta sa baki. Amma haka kawai a zo a ci mutuncinmu ba zai yiwu ba. Ba dan komai ba, saboda tarbiyyar da suka bamu da kiran da suke mana su a matsayin su na iyayenmu yan arewa, kullum mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, mu bi doka da oda, ita muke bi. Amma ba dan haka ba, daga hekaran jiya faruwar wannan abun da Allah ne san iya rai da dukiyar da za a rasa a arewacin Najeriya. Ba dan komai ba, ni mutumin Kano ne, mutumin Dawakin Kudu Local Government. Yau ka kore ni daga jihar Imo, wannan nan wajen ba waje ɗaya aka fare mu haka ba. Farko daga Relief Junction muka zo muka kafa kasuwa, aka kore mu a lokacin Ikedi Ohakim. Barista Wuli Amadi da yaransa sun ce in 24 hours ba mu ƙwace kayan nan ma za su ƙone mana. Sannan muka tashi muka koma Somaci, muka sami Chief Cikwai ya ba mu guri haya muke biyansa. Daga nan aka zo aka tashe mu, muka taso daga nan muka ƙara koma a Junction, muka zo muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka kafa gurin. Haya muka karɓa. Da muka karɓa, dukkanin abokanan tafiyata kowanne da iga kashe kuɗi da challenges ya yawa ya ja baya. Na tsaya ne ta amfani da dukiyata, millions of naira, na tabbatar da cewar duk wani Bahaushe kyauta na kama bashi waje. An yi shekara da shekaru, in ka zo kyauta zan baka. Har yanzu duk mutumin da yake da mata a gurin nan, ban taɓa karɓan sisi nasa ba. Baya biyan pass, kuma baya biyan, bai karɓi wajen da na bashi naira 1 bai bayar ba. Sannan dukka yawan waɗannan shops, wannan shagunan da suke kasuwan nan, a wata naira, a sati naira 500 biyar nake karɓa. A ciki zan biya security na, kuma zan biya waɗannan mutanen da suke mana, suke kula da mu na ɓangaren. Daga ƙarshe he na ciko aljihuna, tunda kasuwanci nake yi, ba ina idan in yi kuɗi ba ne ko in tara dukiya. Irin yadda mutanenmu suke kwanciya a bakin titi, irin yadda suke kwanciya a barandar mutane, ana fitowa ana kwara musu ruwa, wannan baƙin cikin abin isa ka na je ne ta ƙoƙari don in samar da wannan gurin. Mutanenmu na zo na daddatsa musu, sun yi ɗakunan su ɓangaren waɗanda ba su da aure, suna kwanciya. In gari ya waye su tashi su tafi neman abincinsu, wasu kasuwan ƙauye, wasu cikin gari. Su kuma mutanen da suke da aure na ba su area su, sun je sun yi, suna zaune da iyalansu. Yau gashi an zo babu notice. Wallahi, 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 akwai wani yaro na sau uku kenan da matarsa ta karɓi lambata ta kira ni, sai da ne kuka. Kwanansu ɗaya da wuni a jeji suke, ruwa yana dukansu da yaransu. Wannan a kuma Najeriya, kuma muna 'yan Najeriya, a Najeriya aka yi wannan abun. Kuma in ka kalli wannan abu a matsayina na ɗan jihar Kano, yanzu waɗancan mutanenmu sama da 3,000 ne 'yan jihar Kano a nan gurin. In ka kalla yanzu, waɗannan mutanen ne za su dawo jihar Kano, kuma wasu su tafi su yi noma a ƙauyuka, su dinga fitowa da shi. Ibo su zo suna sayan wake, suna sayan perishable items da sauran abun more rayuwa, suna Sabon Gari suna jin daɗinsu, suna upchair, suna kwance da iyalansu. Kuma in muka zo muka ce za mu sai kayan gini, kana so mu tafi Ƙofar Ruwa kenan mu je mu sai rodi da sauran abubuwa a wajen Inyamurai, Ibo, mu ce za mu je mu gina gida? Ko kuma kana so in muka samu kuɗi mu ce za mu tafi Faransa Road mu je mu sai tiles da wasu kayayyaki na toilet da sauransu a wajen Ibo da sola da sauransu, mu ce za mu je mu sa a gidanmu? Ko kana so in muka zo mu tashi, mu tashi mu ce bari mu tafi cikin kasuwar Sabon Gari mu je mu sai magani a wajen Ibo, wanda kowa ya san a Najeriya su ne the highest leaders for medicine? Sannan in ka ɗau na magani, sannan in ka tafi, kana so in tafi in ce ina so in tafi bayan airport, Sabuwar Enugu, in je in huce ta nan Fanisau, ina ganin Ibo suna da gidajensu ana ba su kariya.
Ko kuma kana so in ce zan tafi Aba Road, in je in shiga, in je in yi sayayya a wajen Ibo, ina kallon su a matsayin su na 'yan uwana baƙi kuma 'yan gacen ƙasar su, amma mun yadda su tunda ƙasa ɗaya ce, su ma 'yan ƙasa ne? Ko kana so in tafi Onitsha Road ko Enugu Road ko kuma Ibo Road? Wannan abubuwan abin takaici ne. Dukiyar da Ibo suke da ita a nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka raba ta 1000, kashi ɗaya Bahaushe ba da ita a jihar Imo. Saboda haka mu darajar addininmu shine koyar da mu haƙuri da juriya da dangana. In ba don haka ba, irin wannan ba zai faru ba. Amma kar mu manta, addininmu ya nuna mana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa akwai ranar da ya kira sahabbansa ya ce a fita yaƙi. Ba dan koyo ba, ai ƙurewa ta yi, abubuwan ya yi yawa ne. In suka zo ga baki ɗaya, suka zo suka lalata mu, so suke wa'annan yaran da aka yi musu haka, wa'annan yaran namu in sun zo, mu mun haƙura, wallahi wasu ba za su haƙura ba, ba za su ga wa'annan mutanen suna zauna su bar su zauna lafiya ba.
Da ƙarshe, menene kiran ku ga mahukunta da gwamnatocin arewacin Najeriya?
So Ƙarshen kira na shine, akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi sunansa ba, ubana ne, leader na ne, mentor na ne. Duk shine duk lokacin da abubuwan na ya faru nake kai masa kuka. Duk abin da ya faru in na kai mar kuka, zai je imin solving ɗin abu.
A can jihar Imon yake?
Ba a jihar Imo yake ba, arewa yake. So amma yanzu ma na kai masa kuka, kuma a kodayaushe inda yake burge ni, leader ne, domin shi uban kowa ne. Zai muna warning duk abin da ya zama cewar ba daidai ba, kar mu tabbatar da mun bi doka da oda. Kuma in zai sa baki, ba wai mun ce yi ne dan a mu ƴaƴansa ba ne. In ko laifi muka yi, mu ma a hukunta mu. Zai tsaya a tsakani a matsayin uba, shi burinsa a zauna lafiya. To saboda haka kiran mu ga gwamnoninmu na arewa da 'yan majalisar tarayyarmu da na jihohi da senate, don Allah don Annabi, da traditional rulers namu gabaki ɗaya na arewa na jihohi 19, muna so su shiga cikin wannan al'amarin, a biya mu damage ɗin da aka yi mana, kuma a tabbatar mana a gyara mana abubuwan da muka yi da aka lalata mana. In ba haka ba, magana ta gaskiya, mu a wannan al'amari za mu baro can. To amma su tunda ba za su yi mana ba, su ma su faɗa Ibo fa su koma garinsu. Yawwa, don magana ta gaskiya, a wannan abubuwan da ake mana, enough is enough, abubuwan ya isa haka. Sannan ina godewa shugaban gamayyar ƙungiyoyi na arewa, Nansura. Matuƙar duk abin da ya faru shi nake gani ina ta ɓaɓatu a kafafen yaɗa labarai, domin abubuwa da yawa in ya faru za ka ga cewar ko ya yi kira ga gwamnoni za su noke, shi kaɗai zai faman fafutukar ya tabbatar da ya kare hakkin 'yan arewa. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ba zan manta da Abba Shikima da Bulama Bukarti da Jafar Jafar edito da kuma babban ɗan jarida Nasir Zango. Ina bibiyar abubuwan da suke yi. Allah ya musu albarka bisa gwagwarmaya da suke yi don ƙwato al'umma hakkinsu da kuma daidaito tsakanin talakawa da masu mulki, da kuma nuna masu mulki kurakuransu ta hanyar da ya dace. Sannan na godiya ga Freedom Radio. Wannan dalilin da ya saka na zo wajen ku, tun daga kan shugabanku har kan masu shara, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ita ce uwa ba da mama, ba don kuma ba, da arewacin Najeriya ba gidan rediyo mai ƙarfi irin wannan gidan rediyon. Ya saka muke alfahari da shi, ya saka mun tabbatar da cewa in ma kawo kokenmu za ku duba, kuma za ku sa shi ta hanyar da iyayenmu, jagororinmu, shugabanninmu na arewa da sauran ma duk gabaki ɗaya shugabanni na faɗin Najeriya za su sani. Assalamu alaikum.